Assalamu alaikum, barkan mu sai kasancewa cikin wannan channel mai albarka. Yau kamar yadda kuke gani, wasu wanda suke cikin channel ina yanzu za su ga na uploading wani bidiyo kuma na cire bidiyon. So gaskiya abin da ya sa cire wannan bidiyon, saboda na ga wasu mutane sun fara nuna wannan bidiyon bai musu mane. To wannan bidiyon ba dai kowane bidiyo man za ku na yi wani bidiyo ne akan yadda za ka yi tracing wallet address na mutum, ka duba cikin wallet ɗin shi ta cikin wayar ka, za ka duba ga wani coins da wani coins mutum yake da shi. To gaskiya na ga mutane da dama sun wannan bidiyon bai musu ba. To amma gaskiya dai abin da ya sa ni wannan bidiyon, na wannan bidiyon ne saboda halin da muke cikin, za ku ga ana yawan transaction na cryptocurrency, za ku ga ba ku gari irin mutum ka tura mai kuɗi ya tura ma coins. To mutane da dama suna yawan mun complain, wani ya ce idan wani ya ka tura ma wani coins, sai mutum ya ce bai coins ɗin ba. To dama shi sa ne amfani da wannan damar domin na nuna mutane wanda ba san hanyar da za su ba za su duba. Za ka yi amfani da wannan hanyar, za ka ja ka duba cikin wallet ɗin mutum. Idan ka duba, za ka ga coins ɗin mutum, ba ma iya coins ɗin da ka tura mai ba, coins ɗin da mutum ya mallaka duka za ka gani da komai da komai. To amma yanzu a halin da muke cikin na cire wannan bidiyon. So amma idan kana ɗaya daga cikin wani kana kalan kana yawan yin transaction, idan baka samu ka kalli wannan bidiyon ba, kana yawan tuttura mutane coins na cryptocurrency, za ka iya mun magana a ƙasan comment. In Allah ya yanka magana a ƙasan comment, idan dai na duba na kana yawan transaction da mutane, in Allah ya nuna maka wannan hanyar da zaka bi. To ma da muke cikin na ma yin damar na nuna iya wanda na tabbatar suna transaction na cryptocurrency ne, wanda suna sayar mutane coins, ba wanda suke saya ba. To amma suka wannan bidiyon da suke shi ma na kowa da kowa zai kalla bidiyon, har wasu wani ma zai dinga amfani da wannan hanyar domin ya je kawai da ya ga wallet address wannan, ko da ya tura mai ne, ya je ya bincika ya ga sirrin mutum. To amma halin da muke cikin na cire wannan bidiyon. Idan da kana ɗaya daga cikin manyan manyan kalan masu transaction na cryptocurrency, baka san wannan hanyar ba, to in Allah ya zaka iya magana. In Allah ya da ni kuma zan bincika na ga eh kana yi ko baka yi. In Allah ya sai na nuna maka wannan hanyar da zaka ba. Halin da muke cikin na cire wannan bidiyon, kuma ina ƙara baku haƙuri wanda wannan bidiyon ya bata musu rai. Mun na ga duk da dai mutanen bidiyon ba wai wasu mutane da yawa ne suka kalla, mutane kaɗan ne suka kalla. Ina ganin ko minti 15 ba a bayan da na sa bidiyon, kawai na ga abin bai yi ba, kawai sai na cire shi. To idan dai kana ɗaya daga cikin manya-manyan kalan masu transaction na cryptocurrency, zaka iya magana in Allah ya da kasan comment. In Allah ya zama reply, na duba na gani yau kai kana yin transaction, in Allah ya zama maka wannan hanyar, zaka iya duba wallet ɗin mutum. Ko da ka tura mutum coins, mutum ya ce baka tura mai ba, to zaka iya bi ka duba wallet ɗin shi, ga wannan coins ɗin da ka tura mai ya shiga ko bai shiga ba. Kuma ba ma iya wannan coins ɗin za ka gani ba, ka iya ganin duk wani coin na cryptocurrency wanda mutum ya mallaka. So dama shi ne dan bayanin da zo na muku a wannan bidiyon. Wassalam.